Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online.
Mu assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na Tiryan Tiryan, shirin tashar gidan talabijin ta yanar gizo ta Thunder Blowers. Shiri ne da muke gayyatar masu ruwa da tsaki mu tattauna maudu'ai nau'i daban-daban wanda suka jibanci sha'anin rikita-rikitar siyasa ta yadda gwamnati da ma al'amuran yau da kullum, mu kuma ba bakin mu dama domin su yi sharhi da fashin baki. Manufar shirin mu shine mu ilmantar da al'umma, mu faɗakar da su akan maudu'in da muke tattauna. A jiya, idan ba ku manta ba, a nan ɗakin mun kawo muku ɗaya daga cikin jagororin jam'iyyar APC a jihar Zamfara, inda muka yi bibiya akan sakamakon zaɓen cike gurbi na Ƙauran Namoda, ɗaya daga cikin mazaɓun da muke da su na 'yan majalisa na Ƙaura, da kuma abin da ya faru a Ƙaura da abin da yake alamtawa ga makomar siyasar jihar Zamfara a shekara ta 2027. Ahmad Abubakar Maradun a nan ɗakin ya yi dogon sharhi, inda ya kwaɗi na ɗaya ya yi bayani akan kasawar jam'iyyar PDP da kuma abin da ya wakana, abin da yake alamtawa na cewa har yanzu al'ummar jihar Zamfara jam'iyyar APC suke yi, ba tare da la'akari da cewa abin da ya faru a 2019 da 2023 a ra'ayin shi cewa wasu dalilai ne waɗanda ya sa aka yi ma APC abin da aka yi mata. Amma ko jiya ya jaddada cewa al'ummar Zamfara ba Dauda suka yi ba, kuma ba sa yin PDP, amma dai Dauda ya amfana da abin da shi a bakin shi ya kira protest vote a 2023, cewa al'umma ne suna ganin Matawalle ya musu ba daidai ba, kuma ba su da hanyar da za su iya fashe haushi ga Matawalle, suka zaɓi PDP. Amma shi ya san PDP ba ta da popularity na samun ƙuri'a sama ga 300,000 a jihar Zamfara. Ya jaddada wannan, ya ce kuma abin da ya faru Ƙaura ya nuna ma Dauda cewa ba a PDP a jihar Zamfara a nashi ra'ayi. Ya faɗa cewa kuma a complaint da jam'iyyar PDP da shugabanta ma Jamilu Jibo Dokta ya yi na cewa 'yan unhwani da sojoji wajen musguna mutane da hana su su zaɓi jam'iyyar da suke so, ya ce wannan abu ne abun ban dariya, domin su idan amfani da soja laihi ne, to a tuna musu abin da ya faru a shekara ta 2023, sun yi amfani da sojoji sun musguna magoya bayan jam'iyyar APC a cikin Gusau. Ya ce to abin da suka yi ramo ce wadda ta faru ciwo in har abin nan. Kuma ya faɗa cewa in abin da sojoji suka yi zaɓen Ƙaura shi ake magana, to shi a mahangashi sojoji su ne guardian na democracy a Zamfara, a Najeriya, domin abin da suka yi sun hana jam'iyya mai mulki a jihar Zamfara ta yi abin da take so ne, kuma aka bar talaka suka zaɓi abin da suka so. Ya yi magana cewa shi a ra'ayin shi shugaban jam'iyyar PDP bai ma fahimci tsarin siyasar Zamfara ba, because jawo furucin da ya na cewa an ba GOC na sojan ruwa ya kawo ya nuna cewa bai da experience na siyasa, domin ba abin da ya haɗa GOC da zaɓe. Amma dai ya ce wannan duk alamomi ne waɗanda suka nuna kasawa da gazawa ta jam'iyyar PDP. A wannan ɗakin yau kakakin jam'iyyar PDP na jihar Zamfara, a Alhaji Haliru Andi Mainan Gusau, ya shigo. Shi ma za mu yi bibiya akan abin da ya faru, kuma mu jiwa mai wasu daga cikin zarge-zargen da Ahmad Maradun ɗan jam'iyyar APC ya ma jam'iyyar su PDP, mu ji su ma daga ɓangaren su mi a haƙiƙanin abin da ya faru. Ranka ɗin mu ne maka barka da shigowa. Suna na Anas Sani Anka, ni zan je akala wannan tattaunawa, kuma kai tsaye za mu shiga cikin gundarin shiri. Ranka ɗaya, zaɓen Ƙaura da shi za mu buɗe. Kaga abin da ya faru, al'ummar jihar Zamfara sun ga abin da ya faru. Kuma ku ɓangaren ku kun faɗa ma duniya rashin adalcin da kuke ganin musamman jami'an tsaro na soji sun yi muku ga zaɓen da aka yi na Ƙaura. 'Yan jam'iyyar APC suna magana cewa ramauce sun kai muku wadda ta yi faru ciwo. Me ya zo maka da mamaki a zaɓen cike gurbi da aka yi na Ƙaura? Sannan sakamakon da ya bayyana, kayi tunanin haka za ta faru?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ina daga farko ina godiya ga Ubangiji Allah subhanahu wata'ala da ya ba mu wannan dama ta wannan tattaunawa saboda amfanin al'ummar jihar mu da ma sauran jama'a
wanda suke waje
da ke wajen wannan jiha. Kamar yadda ka tambaya,
Me ya zo maka da mamaki?
Zaɓen ƙaura babu abun da ya bani mamaki.
To, me yasa ka ce haka ranka?
Ai zan baka cikakken bayani.
To.
Zaɓen ƙaura, ina tabbata ma da yawan mu 'yan jam'iyya mai mulki, kafin a yi zaɓen mun san za mu haɗu.
Kusan za ku haɗi.
Mun san za mu haɗu. Saboda gaskiya haƙiƙanin abun da ya kawo wannan matsala, 'ya'yan jam'iyyar PDP su suka kada PDP a zaɓen ƙaura.
Kai tsaye.
Kuma tun kafin a yi zaɓen sun haɗi. Saboda waɗanda ba su yadda da ɗan takarar da an ka tsayar ba, su ne sun ka kada mu.
Ba wai jama'a ba su PDP ba ne kamar yadda
Ba wai ba wai APC ba. Ai APC in ka lura a zaɓen ƙaura ta faɗi zaɓe. Me nika nuni da ta faɗi zaɓe? Bancin biliyoyin da ta kashe, bancin sojojin da kawo Da eh?
Da kuke zargin ta kashe, ranka yaɗe. Da kuke zargin ta kashe.
A'a, ta kashe. Kai baka jiya ba, ka hini ma sani. Kai baka gani ba da babura sabbi da miliyan miliyan da mina ne da sauransu da an kai tawaci da su a wannan zaɓe wanda sun kai ta yi. Wato ina son ka lura da cewa yadda na ce maka su 'yan jam'iyyar mu su ne sun ka kada mu, kuma na ce maka ita APC ta haɗa wannan zaɓe saboda ai kujerar ta APC ce a ƙaura.
Ƙwarai ko, wanda ya rasu.
To idan APC, jam'iyyar APC wadda ka mulkin ƙasar da tana da karɓuwa a Ƙauran Namoda local government, ba ma wannan mazaɓar ba. To me yasa sai sun nemo gudunmuwar sojoji da 'yan sanda? Me yasa sai sun yi amfani da kuɗi? Ai kaga tun da kujerar su ce kuma sun yarda cewa suna da karɓuwa ga Zamfara, to bai kamata a ce sai sun yi amfani da kuɗi ba su ci zaɓe. Ɗaya kenan. Na biyu, ka sani, na sani, ya sani, sun sani, mun sani, ka diba ƙuri'a nawa jam'iyyar APC ta samu a wannan a zaɓen ɗan majalisa a wannan wanda ya rasu a zaɓen shekarar 2023 da kuma ƙuri'ar da ta samu yanzu.
Yankin. Da ƙuri'ar da an ka samu
Kanna nawa ƙuri'a nawa jam'iyyar PDP ta samu a wannan zaɓe na shekarar 2023 a Ƙaura Namoda Ta kudu, kuma nawa ta samu yanzu?
ta kudu?
Za a ga APC ta ragu da dubbai, PDP ta ƙaru da dubbai.
Kuma PDP ta ƙaru.
So don haka ba cin zaɓe sun kai.
Wannan ka hito da psychoanalysis kenan yanzu, aka san yadda mutane ka kallon ta ɓaro-ɓaro.
To don haka ni san ban ji wani abu ba, tun da ni na riga na ji ma kunne na lallai su za a yi mana zagon ƙasa daga 'yan jam'iyyar mu, saboda su suna ganin an masu ba daidai ba.
Yanzu ranka ɗe, mu tai ga magana ga me yasa kuke zargin sojoji?
A'a, ba zargin sojoji.
Wai misali shugaban jam'iyya ya yi, kuma duk wani wanda ya tuho ba albarkacin baki ne a zaɓen nan ɗan jam'iyyar PDP ya zargi sojoji da cewa sun yi abin da bai kamata ba.
A'a. Abun da ya sa yanzu an ka zargi sojoji. Ɗan takarar jam'iyyar PDP mai daraja gwamna Dauda Lawal a lokacin zaɓen
2023.
2023, shekarar 2023, an kawo sojoji. Amma ka diba akwai bambanci da wancan lokaci da yanzu.
Da abin da an kai.
Wancan lokaci ba mu da gwamnati. Kuma kai ma ka san halin gwamna Matawalle wancan lokaci, ko na gida bai raga ma ba balle abokin adawa.
Gaskiya ne.
Da maganganun shi da ayyukan shi bai raga ma ko na gida ba, ko jigajigan jam'iyyar APC na Zamfara bai raga ma ba balle za a dawa. To kaga An nemo gudunmuwar sojoji a wancan zaɓe saboda a kare mutanenmu daga zaluncin gwamnati. To yanzu ko in kan lura, su ba su da su adda gwamnatin tarayya. Eh? To don haka sun kawo su ne saboda su sa su samu damar yin maguɗi, don sun yi imani
in dai ƙuri'a za a
in dai ra'ayin Zamfara ne, ba abun da zai sa su zaɓe su. To don haka ga mahita kawai da suka gani gare su, don haka sun ka kawo. Kaga kawo sojojin shekarar 2023 da na shekarar 2025 akwai bambanci.
To ranka ɗe, bari in jiha ma kalaman da shi Ahmad Maradun ya a ɗakin nan cewa akwai ban dariya ga ɗan PDP Zamfara ya zargi APC ta yi amfani da kuɗi ta ci zaɓe. Su dai ba su da allocation. Ya ce yanzu don Allah a faɗa mai wata nawa ana tarayyar allocation na ƙaramar hukumar mulki ta Ƙaura, don ba tsina na mutanen Ƙaura komi da kuɗin su na local government ba. Kuma a ce chairman na riƙe da allocation daga January yanzu zuwa yanzu ya kasa cin zaɓen mazaɓar ɗan majalisa, har ya zargi ɗan APC da bai da gwamnati wai ya yi umarni da kuɗi ya ci zaɓe. Ina allocation ɗin ƙananan hukumomi, tunda duk ciyamomi kun ka baza mazaɓun nan? Ina allocation ɗin gwamnatin jiha da take karɓa in billions? Sannan wai ku kasa amfani da san kuɗin tunda ba aiki kun kai ba, ku ba mutane ku ci zaɓe, wai ku yi ƙorafin su da ba su da gwamnati sun ci zaɓe.
To kaga dai ko kai ka gano Ahmad ɗin da kaka magana ko wani irin mutum ne.
A to.
Ka je ya tabbata ma duniya cewa ba a son su sayan ƙuri'u sun kai. Saboda
haka ka fassara maganar shi.
Maganar shi ai ta tabbatar da cewa sun samo kuɗi sun yi amfani da su duk da ba su da gwamnatin jiha. Amma ai don bai san siyasa ba ne. Ai ga zaɓe dole ne, inda duk za a zaɓe dole ne a samar da kuɗin gudanar da aikin zaɓe. So don haka kuɗin gwamnatin jihar Zamfara ta yi kuɗin gwamnatin tarayya?
Ba ta yi ba.
To kanna na biyu, suna nan suna ƙoƙarin su ba shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu tabbacin cewa har yanzu Zamfara Matawalle suka so. Don haka wanga lokaci ne na su yi duk da za su yi don su ci wannan zaɓe, saboda Bola Ahmad Tinubu ya yarda da cewa har yanzu Zamfara Matawalle suka so. Amma na abin da naka son mai hankali ɗan Zamfara da wajen Zamfara ya tambaye kai ne. Na ɗai, na ƙalubalanci cewa wai Matawalle ne ya saman ma shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ƙuri'un da sun kasa ci zaɓe a zaɓen 2023. Ƙarya ne, ba Matawalle ba ne.
To ranka ɗe, wane ne?
Sanata Kabir Marafa ne. Saboda kai ka tambaye kanka, idan Matawalle na iya samun ma ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyya ta yi ƙuri'u ya ci zaɓe, shi mi hana ya samu kai ne ya ci zaɓe?
Tunda yana son ƙuri'u.
Ba ya takarar gwamna ba? To ya an kai shi bai samu kai ne ƙuri'un ba ya ci? Kaga kai ka sani Zamfara ba Hassan Matawalle, kuma bai taɓa tsaya takara ba tun da aka siyasar Zamfara, bai taɓa hitowa takara ko ta lokacin gwamnati bai taɓa cin zaɓe. Ko ga gwamna da ya yi ƙaddarori ne na siyasa.
Amma ya ci ɗan majalisar, ranka ya an maya uku.
A'a, to wannan ya rima da ya ci ne.
To.
Ba shi ya ci ba. Ai wannan ka tuno da kaka magana.
Na san wanda naka magana shi, ranka.
To don haka wannan ba shi ya ci wannan zaɓe ba. Amma ai ga zaɓe an yi, ka gani. Yana gwamna. Sabon shiga siyasar Zamfara ya zo ya ɗauke shi da kujera ta gwamna da jan biro ne da kabance ni, sai da ya sama sama da shi ya kai sa bakwai kan da ya raɗa shi ga ƙasa. To diba buguwar da ya yi da ya kwaɗo da iskan da ya ta bugu ne daga can sama ta bakwai zuwa nan ƙasa a Zamfara. To shi yasa ya rikice, ya haukace, ya ɗimauce, ya kai ta yin abubuwa yanzu na wannan kayi da ya sha. Amma ba Matawalle ya samu Bola Ahmad Tinubu ƙuri'un da an ka samu a zaɓen.
Sai kana jaddada maganganun Kabiru Marafa cewa shi yayi wannan.
A wannan Marafa an ka zaɓa. Marafa an ka, kai ka sani ai, kai ka san Matawalle Bai yi 1% na kwarjinin Kabiru Marafa ba a siyasar Zamfara. Ka san haka.
To, yanzu ranka yaɗe, mu tafi cikin abun. Yanzu zan so in ji da kaji 'yan jam'iyyar PDP ku bayan an gama zaɓen nan sun yi ta kiraye-kiraye na akwai buƙata a tsaya a yi gyara, domin wasunsu sun karya, kamar yadda shi Marano ka faɗi cewa bai kamata ɗan PDP Zamfara misali ya yi ignoring abin da ya faru a by election ba, domin ita Zamfara ta yi establishing wani political precedent. By election manuniya ce ga abin da zai iya faruwa a general election. Akwai masu ba da misali, an yi ta an ka ta faru ko Mamuda ya faɗi gwamnati, an yi by election a Bakura, ya nuna Matawalle na ya faɗi a zaɓe ya faɗi. Don haka bai kamata ku ɗauki abin da ya faru Ƙaura lightly ba, domin ita Zamfara by election ko da yaushe yana nuna direction na abin da zai iya faruwa. Mi za ka ce?
To, wa ya ci by election na Anka? Wa ya ci na Bakura?
PDP ta ci.
Eh?
PDP ta ci na Bakura, ɗana Anka lokacin Mamuda kuma ita ta ci.
Wa ka mulki?
Mamuda kai.
Wace jam'iyya yake?
PDP kuma shi ya ci.
To, Bakura?
Matawalle kuma shi ya ci. Shi ka mulki kuma.
Ka ga gudansu da ya ci gwamna?
Babu.
To, kaga ba manuniya ba ce kenan.
Okay, to.
Shi wanga Ahmad da kaka gani, in ma kana barin gayyata ta yau ga gidan talabijin ta ka gayyata ta don bai san Bai san siyasa ba, kai ya ma kashe ma kasuwa.
A rake ai fashin baki yake.
Saboda su mutane suna son su ji abu da hujja, abu na ilmi wanda za su karuwa. Amma kaga yana ta yanzu kai ka ji hujja, ka ji ilmi nan cikin wannan misali da ya bayar na cewa wai bayan election manuniya ce, ina yake zama manuniya ta faɗuwa zaɓe ko na gwamna, ba wai ta cin zaɓen gwamna ba. Tunda ai abun da an kai gaban ka an kai kuma faɗuwa gwamnatocin duk da na ci wannan by election din ba wadda ta kai labari.
Ƙwarai ku. Babu.
To kaga shi yasa ai kwanan baya na ɗan rubutu na watsa cewa APC ta ci kujerar ɗan majalisa a mazaɓar cika gurbi ta Kaduna Ƙaura South, suna ta murna.
A zaɓen cike gurbi.
To muna ta su murna. Kuma Allah ya tabbatar da su ga cin ɗan majalisa kullum. Mu kuma mu mun ka ci gwamna muna ta murna, Allah ya tabbatar da mu da cin gwamna kullum.
Kaga an yi hannun riga kenan. To ranka yaɗe, mu je ga matsalar tsaron nan. A kwanukan nan gwamna Dauda a hirar da ya da kafafen yaɗa labarai a jihar Zamfara ya yi wani furuci da ya ta jawo cece kuce, ba wai a Zamfara ba, a faɗin Najeriya. A kuma shi ya gaske shi yana bayanin cewa ya yi ne, amma dai ya kai limit, domin yana da limitation na abin da ya kai yi. Maganar da ya na cewa ba wai ba a san movement na wa'yan ga 'yan ta'addar gada da suke tsangwama al'umma ba. Shi kai ne a matsayin gwamna yana iya sanin movement ɗinsu a duk lokacin da ake, domin gwamna ne yana da hanyoyin shi da ka samun bayanan sirri. To amma 'yan adawa, musamman 'yan jam'iyyar APC, sun juya maganan nan, suna ganin cewa magana ce wadda ta nuna kasawa ga gwamna ya ce ya san movement na waɗannan 'yan ta'addan kuma ya kasa yin abin da zai mutane. Wannan sharhi za ka yi.
To alhamdulillahi, ina son daga yau al'umma su sani, kai ka sani na sani, amma al'ummar da ba su sani ba, ina son in amfani da wagga dama in sanar da su cewa da maganganu a tashoshin talabijin da rediyo da jaridu da suke ganin 'yan jam'iyyar APC na yi, da kuma sojojin haya na rubutu Da suka ɗauka.
Ana ta sharhi. da ake ta ɗauka.
Duk suna yi ne bisa umarnin shugabansu, musamman ɓangaren APC, APC ɓangaren Matawalle.
Zargi ne ranka yaɗe ko ka tabbata?
Ba zargi ba ne. A to ai kana ganin yana yi, to tsaya ga hannun wasu su Yusuf Idris suke.
To ai
Tun da an ka abu. Ai shi a tsohon gwamna, shi ya faɗi zaɓe, kuma shi a jagoran APC, kuma duk cikin jigajigan jam'iyyar APC ya fi kowa jan zahin koma faɗuwa zaɓe, kuma shi kasa mai daraja Abdulaziz Yari, Sanata Abdulaziz Yari Abubakar. Ka sani bai da ƙudurin dawa gwamna.
Ƙwarai ku.
Mai daraja Sanata Ahmad Sani Yariman Bakura, ka san bai da ƙudurin dawowa gwamna.
Ya gama.
Ka fahimce ni? To shi ka sani ka son Matawalle ne ka son dawowa gwamna. Eh? To don haka duk abun da aka yi shi ne, duk ƙoƙarin da aka yi a bice hasken da Allah ya ma gwamnatin Dauda Lawal da shi kan shi gwamna Dauda Lawal, ba wanda ka ɗaukar nauyin waɗannan abubuwa illa Matawalle. To abu da naka son ka lura da shi shine su wanga Ahmad da haka batu yaran wane?
Ahmad siyasa gidan Abdulaziz Yari ya kai.
To
A iya sani na.
Eh?
Na ce a iya sani na.
To daga ina?
Daga Maradun.
To yanzu siyasar gwamna ta Zamfara Abdulaziz Yari aka yi mawa ko Yarima ko Sani Shinkafi ko Marafa ko kowa. Iyakar hujja kenan ka san duk abun da ka ga yana aukuwa a game da siyasar Zamfara, a game da APC Zamfara, ba kowa ba ne illa Matawalle ne. Su Abdulaziz suna can sun mai da hankalinsu ga harkar ƙasa. Shi ko saboda wata jarabawa daga Allah zuwa ga Zamfarawa, an ɗauki kujera mai kyau ta ƙaramin ministan tsaro an bashi don ya yi unhwani da wannan dama ya taimaka ma jiha ta a magance matsalar tsaro. Amma da yake bai da ra'ayi ga haka nan, bai son duk duniya na ce na faɗi na maimaita cewa Matawalle bai son a kawo ƙarshen matsalar tsaro a jihar Zamfara. Saboda abun da yasa bai so abu biyu ne, hukunci biyu ne al'ummar Zamfara da duniya za su yi. Na ɗai, ya kasa samar da tsaro a lokacin da yake gwamna a jihar Zamfara. Eh? To, don haka in yanzu wannan gwamnati ƙarƙashin jagorancin mai daraja gwamna Dauda Lawal ta samu nasarar kawar da tsaro, to ina zai sa kai ne shi Matawalle? Ba a ji kunya ba ta duniya. Na ɗaya kenan. Na biyu, ka san hassada ɗan adam. To don me zai yarda a gwamnatin gwamna Dauda Lawal ya samu nasarar kawar da tsaro, a zo duniya tana celebrating Dauda kan wannan babbar nasara, shi kuma yana kallo? Tunda shi kana ji ai duk gare shi, duk ɗan siyasa, babban ɗan siyasa jihar Zamfara baya yake gare. Kana ji ai ka san lokacin da ya kurin shi kaɗai gwamna ya minista. Ka fahimce ni? To mi a abun kuri nan? Minista ba zaɓe aka yi ba.
Dama ce aka baka.
Gwamna ba zaɓe na yan kai ba. Duk shi ma ita ma dama ce kotu ta bashi. To mi an na kuri da waɗanda kuma goga ka haɗa da waɗanda sun kai takara sun ka ci zaɓe. So kaga irin wanga mutum kana sa ran yana son wani in ba shi bai wani abu a yaba.
Akwai wahala.
To bai so kuma shi bai iyawa kuma bai son wani ya samar da nasara.
To yanzu me ya illa kalaman gwamna cewa an Okay, to.
Ai ta kai kana. To don haka wa'annan kalamai na mai daraja gwamna Dauda Lawal a game da cewa suna ganin 'yan ta'adda a duk inda suke.
'yan ta'adda Amma in sun ba da command ba a ɗauka.
To ina son ka tuno ai wata tabbaci ne aka ba duniya na cewa su Matawalle ba su so a yaƙi 'yan ta'addan nan, tunda an duk san inda suke. So shi baya da za a yi irin su Matawalle su ji daɗin wannan magana cewa an san inda 'yan ta'adda suke. Saboda in an tabbatar da an san inda suke, to kaga za a ƙara, duniya za ta ƙara tabbatar da lallai cewa su an maƙiyan Zamfara game da yaƙi da 'yan ta'adda.
To yanzu ga
Tunda an san inda suke, don mi da ba a kai masu hari can a gama da su?
To yanzu
To don haka kaga wannan magana ta gwamnati ta masu da hankali, ta hana masu tsayi, ta hana masu tsugunni, ta hana masu zama, ta hana masu kwanciya. Shi yasa har sojojin haya masu rubuce-rubuce na gansu a Facebook, wasu ma har na yi magana. Akwai ma wanda ya ce shi ya ruhe da ni, wani can wai ko media and intelligence consultant, ga sunan dai duk mun ta gani muna ta maida.
Yanzu ranka dai an ce Kamar kun ji daɗin kalaman Kabiru Adamu wanga na Beacon Consulting, don an ga kai kana cikin wanda ma ka share irin kariyar da ya ba gwamna, sai suna ganin cewa a wai wannan is it a reason enough, kamar wani ya baku kariya har kuna talla ga security expert yana faɗin cewa kalaman gwamna daidai suke, kuna yaɗawa.
To ai kaga su muna talla ne don Zamfara da ba su gano cewa ƙarya su APC ƙarya suka yi ba, su gano cewa ga ƙwararru ma waɗanda ba 'yan nan ba suna faɗin maganganun gwamna daidai suke.
Ga mutane. An san inda barayin nan suke, an san me suke ƙwarai.
Cewa an san inda ɓarayin nan suke, amma ba a da niyyar ya kasu saboda wata manufa ta 'yan jam'iyyar APC.
Subhanallah. To yanzu suna sake kiraye-kirayen nan na a saka muku dokar ta ɓaci. Shin me yasa suke sha'awa a sa muku dokar ta ɓaci a jihar Zamfara?
Saboda ba su san siyasa ba, ba su san mulki ba, ƙaddarori ne na siyasa da na mulki yasa sun ka canci kansu cikin wasu mukamai. Amma duk wanda ya san siyasa da mulki, kullum iyaka hujjarsu suna la'akari da an sa ma jihar Rivers takunkumi.
Dokar ta ɓaci, yeah.
Dokar ta ɓaci. Jihar Rivers an sa mata dokar ta ɓaci ne saboda harkar abun ga bututun mai da aka fara kai hari.
Bututun mai da aka fara. Kuma yana da connection da national economy na ƙasa.
To, don haka shi yasa gwamnatin tarayya irin wannan dole ne, wajibi ne a sa dokar ta ɓaci idan dai ba a kai magance matsalar ba.
Ƙarshen matsala.
Amma wanga to matsalar rashin tsaro ce, ba APC ta ƙirƙiro ta ba shekara 12 da na wuce a jihar Zamfara, kuma ta rene ta, kuma ta tahi tabban mulki tabban muna ita.
Dan kaɗe ita kuka zargi kenan. Ka san
Wacce zargi ne, gaskiya ne. Matawalle yana gwamna Zamfara ya faɗi ya ce su Abdulaziz su a tare da 'yan ta'adda suka satan matan mutane su Abdulaziz wacce jam'iyya ke?
APC.
Don haka muna da bidiyo da komi wanda Matawalle ya faɗi wannan gaskiya cewa 'yan APC su ne 'yan ta'adda, su ne ka satan matan mutane, su ne ka sauransu. So ba mu mun ka ce ba, mai ministan tsaro, ƙaramin ministan tsaro Matawalle, tsohon gwamnan Zamfara, shi ya kwaɗi wa'yanga abubuwa saboda ya samu intelligence cewa 'yan APC ne ka wannan ayyuka. To da ya riƙe ɗaya shi ma koma irin su, sai ya yi wanka ya koma can tare da su a yi ta'addancin, a tallafa ma ta'addancin tare da shi.
Subhanallah.
Ai bayyana take, ba ɓoye ba, ba zargi ba ne.
To yanzu ranka kaɗe, ai sun ce ƙunƙurin.
A kai kayan ka tambayan kai Matawalle bai yawan gama ganganu ba.
An na ga bidiyon. Amma sun ce Sun ce ƙunƙurus ƙunkusu yanzu dai ai Chief of Defense Staff ya ba da dama cewa kada soja ya sake jiran umarni daga Abuja.
So guda ya faɗi.
To yanzu sun ce yanzu sai ku gwada inda suke tunda an ba sojoji go ahead.
A wannan magana da sake.
Da sake? To amma ya faɗe ta cewa yanzu ba sai sun jira umarni.
Bare yamma.
To.
Idan da gaske gwamnatin tarayya ta yi, idan da gaske hukumar sojojin Najeriya ka yi, a ce a hito ɓaro-ɓaro a ba da umarni ga GOC na kowane yanki cewa daga yanzu gwamnonin jihohinsu za su rinka ba su umarni game da yaƙar 'yan ta'adda. Shi in an haɗu wanga, in sun ba da wanga umarni, to kaga ta tabbatar duniya ta san da gaske aka yi. Amma wanga an ce, ai wanga ba
Cewa ka a ƙara jira ba, kai kana ganin ba umarni ba ne.
To kaga sojoji sun ka ba umarni can wanda to tun da su suna can Abuja, dole ne 'yan sojojin sun ji labarin 'yan ta'adda ko sun gansu, dole ne su tafi. Amma kaga nan in an ka ba gwamnoni wannan dama, gwamna sai ya tabbatar da duk sadda an ka samu labarin wani shiri na 'yan ta'adda ko kuma ga 'yan ta'adda can wuri kaza, sai ya kirawo brigade commander nashi, ya haɗa shi da jami'an gwamnati da jami'an askara, a ta a shirya a tunkari mutane. Kaga suna da bambanci da cewa wai an ce ma sojoji. Kai yanzu kai ka yarda soja na ɗaukar Harsasai ne ya ta harba in sun ka kame shi kana koma kojin labari ne.
Subhanallah. To yanzu ranka yaɗe, a matsalar tsaron nan ya kake gani yanzu za a hito mata? Gwamna dai ya faɗa ƙarar shi ya iyayen shi, ya yi iyayen shi, amma kuma ya yi faɗa ma duniya limitation da yake da shi. Amma suna ji ku da kalaman cewa shin kamar shi Maradun a nan ɗakin ya ce, shin don Allah a lokacin da kuka ta yaƙin neman zaɓe kuka hau duro, shin ba ku da ilimi da fikira ta fahimtar cewa ba ku da control na soja da 'yan sanda, kuka sha ma mutane alwashi da alƙawali za ku iya magance matsala, sai yanzu da kuka shigo ciki dumu-dumu sannan za ku kawo ma al'umma excuse na cewa ba ku da control na soja da 'yan sanda? Consultants inda ya ka unhwani da su yanzu shi mai daraja gwamna a tabakin Maradun ba su faɗa mai bai da control ɗin sojoji da 'yan sanda ba sai yanzu.
To alhamdulillah, na ji daɗin wannan tambaya. Abun da ya sa mai daraja gwamna Dauda Lawal ya yi wannan alkawari wajen yaƙin neman zaɓe, saboda shi zuciyar shi tana da kyau, kuma abun da matsalar ta'addanci, talauci, ja bayan ilimi da kiwon lahiya da rashin hanyoyi da sauransu da ci bayan noma a jihar Zamfara da rashin ayyukan yi ga matasa duk suna damuwa ta a matsayi ne na ɗan jiha mai kishin jiha mai gurin wannan jiha ta kowace jiha a Najeriya ci gaba. Ya yi wannan alkawari bisa ga cewa saboda ilmin ya san cewa aikin gwamnatin tarayya ne. Ai kowa ya san aikin gwamnatin tarayya ne shine aikin gwamnati kowace na farko samar da tsaro cikin al'umma. To lokacin ya yi wanga alkawari a bisa in ya samu gwamna ya taho zai ta ya nemo in Atiku ya ci lokacin, kaga su adda Abuja.
Don haka
To don sauƙi duk abin da ya kaso za a bashi na jami'an tsaro don kawar da wannan matsala. In ma Atiku bai ci ba, to ya ɗauki cewa yadda shi yaka gurin a kawar da matsalar rashin tsaro a Zamfara da arewacin Najeriya, su ma gwamnatin tarayya na da wannan buri da ƙuduri da ra'ayi.
Najeriya.
Don haka in ya samu wannan dama zai tunkare su don su ba da haɗin kai a yi wannan yaƙi da 'yan ta'adda. Me wannan haɗin kai? Yanzu idan gwamnatin tarayya da gaske tana son kauda rashin tsaro a arewacin Najeriya, jihohi nawa ne matsalar ga ta'adda ba?
Ina ji.
Zamfara, Katsina, Sokoto, Kebbi, Niger, Kaduna.
Kaduna.
Ka fahimce ni? Sojoji nawa aga Najeriya?
Sun kai 300,000.
Sun yi 370 da wani abu. Kuma ai kasa an ɗauki sabbi.
An ɗauki sabbi ƙwarai.
To cikin sojoji 300,000 da wani abu, ‘yan kan kawai 70,000 ɗin nan da wani abu, jihohin ga shidda gwamnatin tarayya ta turo ma kowace jiha gwamna soja 10,000 da kayan aiki. Shugaban ƙasa ya tara duk hafsoshin soja ya yi jan ido cewa a tura sojojin nan dubu goma goma a wayannan jihohi da adda matsanancin rashin tsaro, kuma ya ba da wa'adin wata 2 A ƙara wannan matsala kashi sake jinta.
a kawo mai result.
Kuma in wata 2 sun ka yi ba a dawo ba, kada hafsan sojan da ya dawo mai a cikin kayan shi na aiki, kowa da ce ƙauyensu.
in uniform Kana ganin matsalar za ta kai ƙarshe?
To don me ba za ta kai ba? Su ba da makamai suka amfani ba su ‘yan ta'adda?
Ƙwarai ku.
To in an ka fuskance su da makaman ba a iya gama da su?
A yana yiwuwa ƙwarai ku.
Kanna su ‘yan ta'adda suna da kuɗin sayan makaman da adda gwamnatin tarayya?
Ba su da.
So kaga ashe idan an tashi da gaske ana son magance matsalar, kamar yadda na ce maka gashi, kai kuma in kana ganin haka nan bai yiwa faɗa mu.
A'a. A bai yiwuwa in ce bai yiwuwa ranka yadda tunda abu ne wanda
ga mutum su ba da soja dubu, ka san amfanin ba da sojojin masu yawa hakan ga kuma kowace jiha zai zama Idan nan na Zamfara suna yaƙa 'yan ta'addan Zamfara, ai sukan tsere. Duk inda aka yaƙin su, in sun ka ga mayaƙa sukan ɗaga har wasu ƙasa zuwa wata ƙasa ko? To kana da soja ko wace jiha wa'yanga.
Kamar mu yanzu da muka yi connecting.
Inda suka zuwa.
Katsina ta yi connecting da Zamfara, Zamfara ta yi connecting da Sokoto, Sokoto. So kaga
To kaga da sun tashi da Zamfara sun ka ce su nuhaci Katsina ko Sokoto.
Akwai su a can. Akwai a can.
Akwai abun da ya raba su da nan.
Boda.
Akwai shi a can.
Ƙwarai. To aka Okay, sojan da na kore su na akwai su a can.
A'a, ba boda ba, soja. Akwai su can. To ina za su? In sun ka ce su yi Kebbi akwai su.
Kebbi. Akwai.
In sun ka ce su yi Niger, akwai su.
Akwai.
In sun ka ce su yi Kaduna, akwai su.
Dawo Kaduna, In sun ka dawo Katsina akwai.
So kaga Dole a magance matsala.
To, bari in ji ma
To don haka duniya kowa na da yancin ya zargi cewa gwamnatin tarayyar Najeriya ba ta son murƙushe 'yan ta'adda. Kuma ai kaga abubuwa sun ta bayyana yanzu, ai watannin baya ka san an yi yunƙurin isko Bello Turji a kashe shi. Wahana ba gwamnatin tarayya ta hana ba.
Ita kuka zargi dai. Eh, ranka dai ka san ku 'yan siyasa. Eh, daga bakin mai ita aka cewa ita ne kuka zargi.
To In kai ma ka shiga littafin Matawalle.
A'a. A'a. Ni ba zan yanke hukunci ba.
Sai ka ce ya abu
Ai to ai zargi ne kai furucin ka ranka dai. To ai ka san mu nan za mu ɗauke shi matsayin zargi.
wai sai ka ce zargi. To wani abu ba
Yanzu zan cewa ma tambayar ga da Muradu ya ce babban ciwon da ka damun gwamnatin ku ba ku da salo na mulki.
Ba mu da
Salo na mulki. Ya ce kowa ya gani da Abdulaziz Yari Abubakar ya mulki 2015 ya yi zauren jihar Zamfara masarauta 17. Ya tahi ya tara jama'a ya ce musu ga abin da an ka bai jihar Zamfara, ga abin da ya musu. Gaban sarki gaba kuma ya faɗa musu ga 'yan kwangilar da yamma. In kun isa kuma kuna iya adalci ga resources ɗin jihar Zamfara, ku fuskanci jama'a yadda Abdulaziz Yari ya yi. Irin salo irin da APC, ku fuskanci jama'a local government by local government, ku faɗa musu nawa kun ka an so kuma me kun ka musu.
To ai wannan hauka ce. Dan APC ya faɗa mana da za mu mulkin mu.
A shi cewa ba ku da salon na mulki.
Shi akwai mara salon mulki irin APC?
To.
Su shekara 12 da matsala guda kanna da Abdulaziz ya ta yi lokacin gama sai faɗa ma
Ko wace local government ga abin da
cewa ga abin da sun ka an so.
Ga abin da kuma sun kai.
Eh, mi an ka cina nama. Yanzu misali, idan kana son ci gaba na al'umma, to ka fara gina shugabannin al'umma.
First.
Idan ka gina shugabannin al'umma, misali kamar a ce sarakuna. Gwamnati, hukuma ta san sarakuna gidaje na alfarma na sarauta waɗanda ba su da kwaɗansu wawuri dukiyar al'umma su yi gidaje. Ka saman masu motoci na alfarma waɗanda ba su da ƙudurin su wawuri dukiyar al'umma don su sai motoci na alfarma. Malamai ka tallafa masu don kar su yi son zuciya, su tai su isar da saƙon Allah kamar yadda ya kamata ga al'umma. Ka fahimce ni?
Na'am.
So kanna ma'aikata ka biya su albashi mai tsoka. Eh? Ka inganta ilimi, ka inganta noma, ka inganta kiwon lahiya, ka inganta tsaro da sauransu da hanyoyi. Ka samar da masana'antu saboda gwamnati ba ta iya ba duk 'yan bokon mu aiki.
Aiki, ƙwarai ku.
Manyan ƙasashe kowa sani ba gwamnatoci ba ne ka ba Abu ehen.
Private sector. Ƙwarai ku.
To in ya ce APC sun iya mulki, har don haka salon iya mulki ne yasa sun ka suna faɗa ma al'umma abin da sun ka samu.
Suna face to face da talakawa.
Ya faɗi cikin shekara 12 masana'anta guda da sun ka sama a jihar Zamfara don a samu, don matasa su samu aiki.
Akwai ƙalubale kam.
An yi gwamnatin soja ta farko a jihar Zamfara wadda ka samu naira miliyan 31 zuwa 33, 34, makula 35 a wata. Ta yi hikima, ta yi dubara, ta yi ƙoƙari ta kafa kamfanin taki.
Ƙwarai ku.
Da sun ka zo su ni sun ka cina nama kamfanin takin nan. Kullum cikin sayan taki ake Zamfara tun da aka fara siyasa.
Ƙwarai ku.
Me ya hana inganta wannan kamfanin taki ya zama sai dai a zo a saye gare mu?
Tun daga ma'aikata na ɗauka. Ƙwarai ku.
Ka fahimce ni?
Ƙwarai.
Kanna mi sun ka tsina na wajen inganta tsaro a jihar Zamfara?
Kanna mi sun ka cina nama masarautun jihar Zamfara, shugabannin al'umma, saboda su tai su riƙe talakawansu a tabbatar da tsaro, zama lahiya da
Da walwalan mutane.
A cikin masarautunsu. So ba wani abun da sun ka cina na a zo a gani da har zai ga magana. Ta fahimce ni?
Na'am.
To mai ido na biyan makaho.
Bai yiwa.
Ya ce wato so ya kai mu taimayin shirme irin nasu. Wato a ce mu ma
Daga baya su dawo su ce Kun yi kwafin ideas su.
muka kwaikwayo. To amma mu cikin ba mu yi da sun kai nasu shirme ba. Ai ga yanan muna ayyukan ci gaban kowace karamar hukuma, kuma kai kana gani, kai ka sani, daga kowace karamar hukuma in banda irin su shi Ahmad, babu inda ba a murna da alheran da ka sauka a jihar Zamfara a halin a wayannan shekaru 2 a ƙarƙashin wannan gwamnati mai albarka. Sai su irin su Ahmad.
To ai ka san 'yan adawa ne ya ce aikin su ne su bibiye ku. To yanzu ran kaɗai daga ƙarshe, me ya kiran ka ga magoya bayan jam'iyyar PDP na cewa abin da ya faru zaɓen nan da aka kammala kada ya kare goyonsu? Because shi adda muhimmanci.
Ai insha Allahu zaɓen da ya faru a Ƙauren Namoda babu yadda za a iya karya ma magoya bayan jam'iyyar PDP gwiwa. Saboda ai kowa sa abin da a siyasa samar da roman demokradiyya. Kuma wannan gwamnati tunda an kai wannan jiha a shekarar 1996, kowa ya san babu sadda an karaya wannan jiha da roman demokradiyya irin wannan lokaci. To kaga kenan mun san jama'a dole suna muna in banda 'yan adawa.
Ko ba ka hana su
'Yan adawa ko kuma irin mutanen nan da su ko Allah bai musu daidai.
Hasbunallah.
Ai akwai su.
A akwai.
To amma duk abu na ci gaba da babban birnin jiha da ƙananan hukumomi kai ka san ana yi, ta fannin kiwon lafiya ne, ta fannin ilimi ne, ta fannin masarautu ne, ta fannin kasuwanni ne, tashoshin mota da sauransu, kan da hanyoyi masu zuwa garuruwa waɗanda APC ta kwashe shekaru tana mulki ta kasa yi, duk ga sunan yanzu ana ta yi. Cikin shirin wagga gwamnati akwai wani shiri wanda na san gwamnati ta yi shirin cewa a samar da hanyoyi masu tsawon kilomita 1000 a faɗin ƙananan hukumomi saboda
A yi connecting ko
So duk to ni wani ɗan APC suna da tsaya yana ina an kaka da su ya ƙi wayannan bayanan ga Zamfara su ci zaɓe. Yana ina Zamfara sun ka tabbatar ma duniya cewa APC ba su san abin da suka yi ba, su iya mulki ba, don haka su kwashe kayansu su tai su ba su wuri. To yanzu yana mana wani abu ko baka lura ba, ko shi Matawallen ba ganin ai ba Zamfara ba ne ka magana tai, illa yaran shi ne waɗanda ya ba ɗan appointment, amma ba ka samun talakan Zamfara yana maka wani yabo zuwa ga Matawalle.
Ranka yaɗe, za mu ja akala wannan tattaunawa nan. Kasan hirar siyasa ba karewa take ba. Na tabbata lokaci zuwa lokaci za mu zo duk lokacin da suka yi raising issues mu yi bibiya domin kuma na ku ɓangare a muku adalci, ku ba da bahasi domin a bi al'umma su hukunci. A madadin shi bakon namu a Alhaji Haliru Andi Mainan Gusau da dukkanin waɗanda suka saka mana hannunsu domin ganin wannan shirin ya zo muku, ni Anas Sani Anka nake ce muku ma'asala.
Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online.